Auzu billahi min bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Mai Kuɗa Mai Kadawa daga ƙaramar hukumar Ungogo, jihar Kano. Shugaban masu sayarwa da gyarawa na tantan na arewacin Najeriya baki ɗaya.
To, za mu so mu ji aikace-aikacen wannan ƙungiya ta ku.
Ƙungiyar ta haɓaka noma, tana asasa harkar noma da kuma sufuri na kai abinci daga nan ƙasa zuwa nan ƙasa, da kuma aikin rani da muna yi rani da muna ba mu da wani lokaci, rani da muna ma'aikatan mu tana aiki. Harkokin kayan noman mu babu ran da babu aiki, rani da damuna duk muna aiki.
To, kamar kai matsayinka, kai ma kana da kamfani ne?
Ina da kamfani na ƙashin kaina, shine AMK Agro Alliance. Yawwa, AMK Agro Alliance shine kamfani na ƙarƙashin kaina da ke
Kwasu. Kallo bayanan menene aikace-aikacen kamfanin ka?
Kamfani yana gudanar da kayan noma irin su hand tractors da babban tantan da kayan implement da kayan huda da sprayer da sauran kayan, duk wani kayan da kake na implement an zamanantar da shi, babu magana da aiki da normal. Duk na da kayan aiki da noma da mutum kowanne, da na shuka da na ribewa da na yankawa da na komai na da su a kamfani na. Babu abin da babu inda kayan noma ne.
Kai daɗe, kana ganin tun kafa wannan ƙungiya ta ku a arewacin Najeriya, wani irin ci gaba wannan ƙungiya ta kawo wa membobin ku?
A wannan ƙungiya ta kawo mun mu alkhairi, alhamdulillah. Ba ma mu ya mu ba, hatta gwamnati tana ta alfahari da wannan ƙungiya ta mu, domin dalili akwai irin wanda suke zuwa su practical daga sauran makarantu, mu zo wasu wuri sai attachment free muke bawa, domin ci gaban ƙasar mu ne. Kuma ita shi noma gaba ɗaya West Africa gaba ɗaya, worldwide ma gaba ɗaya duniya ana alfahari da shi, dan kusan noma shi riƙe Najeriya kafin ta zama yanzu ta koma inda take yanzu.
Da kamar da wannan ƙungiya an ce a Kano ba cika ganin irin wa'annan kayayyaki da ake kerawa na noma ba haka. Ya kake ganin ci gaba a wannan fanni da aka samu a yanzu?
Eh to, ai kaga ci gaban da ya kawo ba aka haɓaka noma. Da can da ba a samu irin waɗannan abubuwa na ci gaba ba, noma ai bai da yawa. Amma yanzu an yi ilajin nasa, kowa ma zai iya yi. Once kana da yadda zaka je ka sai implement na noma, abun shuka ne yake kai kaɗai zaka saya, amma sai ya maka aiki da mutum 10 ba su yi maka ba. To kaga wannan wani ci gaba aka samu da muka sami irinsa. Muna zuwa muna order sa a China, mu kawo wannan mu sayar a cikin sauƙin farashi. Mara mai ƙaramin ƙarfi ya sai guda ɗaya ya fi sai saniya guda huɗu ta ma aiki. Wannan abun noman ƙwaya ɗayan kasa ya fi saniya huɗu, kuma ka gama ɗan man ka galan ɗaya ka gama abin da za ka yi. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba.
Yanzu kamar kai a wannan kamfani naka, akwai adadin mutane nawa da wannan kamfani naka ya samar wa ayyukan yi?
Waɗanda suke zama aiki a rayin wannan kamfani na mutum 26 ne a yanzu haka, wanda kullum Allah ya garin Allah ya waye su a nan kamfanin nan suke aiki, nan muke komai da su tare, a nan suke in sun zo kuma duk watan duniya kowane ana biyan su salary ɗinsa.
Kowane irin aikace-aikace suke aiwatarwa cikin wannan kamfani?
Eh to, akwai wanda za su yi, akwai yan suppliers wanda an saya za mu tura su kai, akwai wanda kuma za su je su kawo, akwai wanda za su gyara su haɗa implement ɗin, akwai wanda za su ɗauki wanda ya saya bai iya ba a je a koya masa. Kowa da irin fannin da muka ɗora masa.
To, kamar da wannan ƙungiya ta ku a nan, kamar an ce ta dan fara daga nan round ɗin kada ba su fi yan mambobi kaɗan ba. Yanzu ya kake ganin haɓakar wannan sana'a musamman a nan?
Haɓakar wannan sana'a ya wuce iya inda ka sani, especially a jihar Kano, domin iya ma'aikatan tarakta ma sai da kayan noma na jihar Kano kawai, inda gwamnati ta sa hannu a cikin su mu yi, iya arewacin Najeriya nan za ta wadatar su, domin muna da ma'aikata manya manya, muna da manya manyan kamfuna, muna da manya manyan jikokin kamfanukan nan. Babban mu head mu irin su Alhaji Nasiru Sankara, sai Alhaji Usman Dallatu, Allah wanda Allah ma albarka, wanda kuma yana ɗaya daga cikin uban ƙungiyar nan daga cikin su, sai shi kuma ciyaman ɗin na jiha irin Alhaji Sama'ila Wali. To babu abin da babu a Na'ibawa, amma a round ɗin yana ɗaya daga cikin wanda ya hassasa noma da sauran kayayyaki tun iyayen kakannin kakannin mu a wurin su muka gada, iyayen mu suka ba mu, kuma ga Allah dukkan mu ne akai yanzu.
To, kamar 'yan kwanakin baya membobin suna ɗan koke-koke, wani irin matsaloli ne suke ɗan damun wannan ƙungiya ta ku ta?
Koke-koke ba da su shine ba mu wuce mun ɗauko kayan mu so mu dai mun yi tabaki ba a ɗauko tantan ta sata. To amma mostly muna samun matsalar da civil defense yawanci akan hanya. To amma kuma Allah da ikonsa da kira da fasa da shi fahimta wani abu ce, mun zauna da su an fahimce mu. Sai ji za su gaba ɗaya na da ke wakiltar Kano, Jigawa da Katsina, mun zauna da shi ya fahimce mu. Ni a matsayin ciyaman na ƙasa da sauran mambobi na da kuma ciyaman namu na state, mun zauna da shi da membobi mu gaba ɗaya, mun yi waybill bai ɗaya.
Wanda in dai kaga wannan waybill ɗinmu da signing ɗinmu da suna mun ciyaman na state da mu, to wannan kaya mun san da shi. Mun babu wannan domin yadda kowanne ɗan ma'aikacin tsaro ya tsare wannan mota har sai an tambaye mu mun ba asi. Wannan shi ne muka samu ci gaba, muka samu maganin wannan matsalar. Amma tabbata muna samun matsala sosai, muna samun ƙalubale a kansu. Kuma alhamdulillah kwamishin 'yan sanda suna ba mu goyon baya, custom da sauransu, duk irin wannan, domin ita daman tarakto ba ta da duty. An riga an yi gaba ki ɗaya, ba mu da wani duty ɗan abu. To amma nan ne muke samun ɗan akasi, kuma su ma Allah sa an samu reconciliation da mu da su, an samu fahimta kyakkyawa da mu da su, yanzu an zama uwa ɗaya uba ɗaya, muna aiki tare da mu da.
Yanzu tun a matsayinka na shugaba, kai a karan kanka wani irin ci gaba ka kawo wa wannan ƙungiya ta?
To ci gaba na kawo irin mu a nan na Allah, alhamdulillah ina alfahari da na yaye waɗansu sun zo sun je sun kafa guraren su daban, kuma yanzu ga waɗansu ma zan yaye. Wannan shine babban ci gaba a wajena, da muna da alfahari ka ce ka ta kai ka fara, wani shi ma tashi da gurinka, wanda ba ƙaramin alfahari ba ne.